Hadisi na takwas, an Abdullahi ibn Mas'udin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ƙara mishi yadda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, na'am, sibabul muslimi fusuqun, annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, sannan kuma ya ƙasa kafirci ne. Jama'a, wannan hadisi rawahul Bukhari wa Muslim, al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wannan shine karatunmu na takwas daga cikin jeren giyan karatun hadisi wadda muka yi mishi take da karatun hadisi da aiki da shi. Wannan littafi da muke karanta littafin Haqqul Mubin ne jama'a, kamar yadda muka faɗi kowa ya nema yana ainihin bibiyan karatu ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sannan jama'a, da mu da ku mu haɗu mu yaɗa wannan karatu, Allah ya haɗa mu akan lada baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, dukkan wanda yake son complete na karatun gaba ɗaya, ka tafi kan YouTube ɗinmu mai suna Albaniya Salafi TV, gaba ɗaya suna can. Ina fatan an gane. Ga wanda yake so kuma daga an sauke karatun ya samu, shi kuma ya buɗe TikTok ɗinmu mai suna Albani Salafi TV, zai ga an saka link na ainihin WhatsApp group ɗinmu, sai ya ainihin shiga WhatsApp, insha Allahu shi ma zai dinga samun wannan karatu mai albarka. Allah ya datar da baki ɗaya. Wannan hadisi jama'a, manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Me ake nufi da fasikanci? Shine saban Allah ne, ba daidai bane. Da haka dukkan wanda yake buɗan bakinsa yake zagin musulmi, zagi ya kasu jama'a, zaka iya tsine a mutum, shi ma zagi ne. Ma'anan zagi jama'a shine kamar cin mutunci. Ka dubi musulmi ɗan uwanka ka faɗa mishi baƙan magana ko ka tsine mishi albarka jama'a. Da irin waɗannan abubuwan dukkaninsu bai dace musulmi ga musulmi ba. Annabi ya ce duk wanda yake aikata haka fasiki ne. Da haka sai kowa ya kiyaye bakinsa kenan. Sannan annabi ya ce wa qitaluhu kufrun, ka yaƙi ɗan uwanka musulmi kuma kafirci ne. Jama'a ku kiyaye, ka yaƙi ɗan uwanka musulmi har ya kai ga ka kashe shi. Ya subhanallah. To abinda malamai suke faɗi a nan shine idan ka yaƙi musulmi ɗan uwanka har ka kashe shi kuma ka ce hakan ya halatta, halal ne abin da kai, malamai suka ce to halatta kisa da kai a nan shine zai kafirta ka, amma ya ƙasa da kai wannan baya fitar da ku a cikin addini. Ina fatan an fahimta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma dai an hana musulmi ya yaƙi musulmi, an hana.